الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko, wata rana Saidina Abubakar da Saidina Umar, kasan duka dai suna da karama. To Aba Huraira, kasan su suna daga cikin mutane 400 wanda Allah maɗaukacin sarki wanda aka yi maganan su Ahlus Safwa. Ahlus Safwa su aikinsu ne suna zama a cikin masallaci tare da sauran sahabbai, suna karatun Alkur'ani da hailala da tahmida. Aikin kenan abin da suke yi a cikin masallaci. Wannan dai Aba Hurairan da kake jin labari, wanda ya taɓa yin gwamna a Bahraini lokacin Saidina Umar. To lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana suna masallaci, yunwa sai ya dame shi. Saboda tsananin yunwa yakan ɗauki dutse ya sa a cikinsa saboda kar cikin shi ya murɗa. To da yunwa ya dame shi sai ya sulluɓe a cikin masallaci ya fita, sai kama hanya. Ya kama hanya sai je gidan Saidina Abubakar. Ya zauna suka gaisa da Saidina Abubakar, suka gaisa, suka gaisa. Saidina Abubakar bai ce komai ba. Ma'ana aka dai fara a komai da ikon Allah, Allah yana so ya jarrabawa wani abu. To Sayyidina Abubakar bai kawo mishi ko dabino ko wani gurasa ko wani abinci. Ikon Allah dai sai abin da Allah ke so ya tabbatar. Ka duba dai, ka san Sayyidina Abubakar akwai karama, amma kuma bai kawo mishi ba. Ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya ga shuru, sai ya tashi sai ya bar gwajen, sai ya tafi gidan Sayyidina Umar. Da ya je gwajin Sayyidina Umar, shi ma kasan Sayyidina Umar shi ma karimi ne, yana da karama. Saboda haka kaga ya kamata Sayyidina Umar shi ma ya kawo mishi gurasa ko dabino ko wani abu da haka abinci, sai bai kawo mishi ba. A'a. Kuma yunwa ya dame shi, sai ya tashi sai ya tafi, sai tafi kawai masallacin manzon Allah sallallahu, wannan babban masallacin na Madina, sai wurin kawai. Yana tafiya wurin sai ya gamu da manzon Allah sallallahu, sai ya ga manzon Allah. Da ya ga manzon Allah sallallahu, sai manzon Allah sallallahu ya ga alamansa dai kamar yana jin yunwa. Sai manzon Allah ya ɗauko nono, domin sun ce laban, halim shine madara, laban kuma nono ne. Yana ɗaukawa nonon raƙumi, in an juya shi ya zama nono ya kwana kenan, ko na shanu ko na akuya, duk ana iya mai da shi nono. Amma lokacin da aka tatse shi, in ba a sarrafa shi ya mai da shi laban ba, yana halim ne, yana madara. Saboda haka to sai manzo Allah sallam sai ya bashi nan nono. To in an ce madara amma dai laban ne. To amma in an ce madara ma duka dai, amma dai a tattance larabcin to nono ne. Don akwai bambancin nono da madara ko a Hausa ma, kuma haka larabci. To sai ya bashi nono, ya ce masa ga nonon nan, ka je ka kewaya duk wanda suke cikin masallaci, wato alis safwa din, ka je ka basu. To sai ga shi wannan nonon ma in an bashi wannan nonon shi kadai ma zai iya kurɓe ta, kuma an ce je ba ma mutanen masallaci. Ka san su sabai suna bin umarni. Kaga yanzu wani ne in aka aike shi da abu aka ce ka je ka yi, ba zai kai ba, sai ya kurɓe, zai kurɓe, ce a to ni ina jin yunwa ba garan fara ta kaina ba, he kurɓe. To amma su sahabbai ba haka suke ba, duk abin da aka ce musu shi suke amfani da shi. Saboda haka bai sha wannan nonon ba, ya tafi sai je ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, wannan ya sha ya sha ya koshi, ya ba ma wannan, wannan ya sha ya sha ya koshi. Aba Hurairah shi fa nonon nan shi kadai fa zai iya kurɓe ta, amma kuma ya ga ya ba ma wannan ya sha ya sha ya koshi, ya ba ma wannan ya sha ya sha ya koshi, ya ba ma wannan ya sha ya sha ya koshi. Haka nan ya dinga basu duk suka sha, sannan ya sha ya koshi. Ya ce lallai na ga mu'jiza, miracle, na ga mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin mamaki ya bani mamaki.